Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina wuni? Ina gajiya, ya ƙoƙari? Masha Allah, ina da tambaya. Kamar yanzu mutum sai ya yi sallan isha, ya yi shafa'i da wuturi. Ya halatta mutum ya tashi cikin dare hallo ya tashi ya yi nafilfilin shi ko yaya ne?
Assalamu alaikum. To magana cewa mutum ya isha ya shafa wuturi ya yi nafiloli, to shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma cewa ij'alu akhir salatikum bil layli witran, ku sanya wuturi a ƙarshen dare. Kenan mun da yake niyyar tashi cikin dare kamata ya bar wutarin ya ƙarshen, in ya ƙara nafilolin shi sai da wuturi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai abin da tabbata a sunna, in mutum ya yi wuturin ya ƙare, iya da damar ka a biyar ta tabbata a sunna, ka tashi daga baya cikin dare kana iya yin nafila raka'a biyu. Amma wannan shine wannan sha bayani raka'a biyu kai mai ƙoƙari ne ba kai ba awa guda ma ko awa biyu raka'a annabi ya wani 12 raka'a guda. Wannan da na dan tambaye da ma an yi ta. A taƙaice da abin da yake kai wuturi ka sa wuturin ka a ƙarshe. In kuma ka yi wuturin da farko, in ka iya ka tashi kurin cikin dare ka ida wuturin ka, ka yi wuturin ba nafilolin ka. In kuma wannan ka yi wuturin ka tashi cikin dare kana da raka'a biyu, amma menene nafiloli in dai zai iya ya bar wuturi a ƙarshe, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.